Yanzu haka za ku yi shuru an kada mu kenan mu haƙura? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ko idan kun haƙura, ni ba zan haƙura ba.
Yaya? To me zaki?
Ba dole mu haƙura ba? In ba haka ba mu za mu kwana a ciki.
Shi kenan. Ku na zuba ba muku ido ko haƙura. Ai babana ne akimin ko? Ni sai na karɓi 'yanci na.
To ta yaya?
To shin ma su waye wa'annan? Menene dalilin da yasa suka aikata wannan abu?
Ni kaina fa abun yana matuƙar bani mamaki. Ya ɗaure mun kai abun sosai.
Ni fa ina ce barayi ne fa. Don muna fitowa suka yi far suka haure katanga suka gudu.
Ni a tunanina akwai wata manufa akan wannan al'amari.
Babu shakka wannan abun ni ina ganin ture ne. Kawai turowa aka yi a kashe shi, ba wai wani abu ba.
A duk kafutinin garin nan yallaɓai ba shi da wani abokin gaba a sani na da shi. Ne dai na san in ka duk inda ka je ko abokin gaba ko na hamayya babu, matsalarsa ɗaya a cikin gidansa.
Ba a sai a fara binciken daga cikin gidan ko akwai waɗanda suke son su ga bayan nasa.
Kai, kai,
Ta kanki dai za a fara. Tunda ke ce kike cewa kina da mafita.
Ba ku ji abin da ke ce muku ne?
Uwar gida da amarya ku fannin.
Da me zai ji?
Ke in kina cin ƙasa ki kiyayi ta curi.
A cikin gidan
nan kwando ba ne ba.
Kai,
Kiyaye kina ji? Mu zama daram a cikin gidan nan.
Wallahi baki isa.
Sarkin gida. Dan daga na zai
Da me zai ji? Da abin da yake damunsa ko kuma da hayaniyar taku?
Kashe ki zan yi. Ko kuɗin cizo kika zama sai na kashe ki.
Ba magana nake muku ma. Magana ba nake muku ko?
Ba za fa ta yi min magana in ƙyale ta ba.
Ba ke ba wai ina tambaye ku, ina muku magana ko ba magana nake muku ba? Da me zai ji?
Da wannan larurar take jikinsa ko kuma a'a da haniyar taku?
Wayana. Marke nan, marke nan, nan yadda ka marke. Wallahi nan.
Ga cikin tashin halin kalin ne yake.
Wallahi.
Ga kuma naku, ga kuma larurar take jikinsa. Wannan ma ba za ku yi izina ba, ku yi masa haƙuri ba, ku yi mai addu'a ba.
Za samu kunun tsamiya.
A to ai sai a dama nan kai da kai.
Wace ce yake a ɗakinta?
Ɗaki na.
To je ki kawo masa kunun.
Samun ga ai mun ga gandan ganta.
A dama kunu da guba.
Shiga ki je ki.
A dama kunu da guba. Ai mu ne dai, ni ce dai nake zuwa can ɗin dai.
Ke.
Ni ce nake zuwa can ɗin dai.
Ka tafi sai fariya take.
Gaya gandan gandan.
Mai raunin nan shine kike kunu. Mai raunin nan shine kike kunu.
Kunu no no.
Da mutunci.
Ah, Rabi, ya nan kaka duk ka canza ne.
To ba dole in canza ba. Yarinyar nan dan ita muka aikata wannan abin, muka haura gidan mai gari muka yi wannan ta'asan. Ka baki ɗaya yarinyar nan naje wai tun da ban ji magana babarta ba ta ce a bar harkar nan. Wai kawai in kauce ma in bata guri ba ita ba ni.
To ba ya kauce ba?
Kai bari mana. Ai target ɗin da muka shirya don mu je mu yi wannan abin. Ai da muka je ba matan mai gari muka tarar ba, mai gari ne a kwance muka sassare sa muka fita.
Amma kai ɗan raina hankali ne. Ta yaya za a yi mu je mu samu baiwa Allah ko ba ɗakin ta tana kwance mu sassare ta, sannan kuma wai saboda tsaba kai ɗan raina hankali ne kace wai mai unguwa ne?
Dakata ka ji, mai gari ne duk duniya babu wanda ya san wannan abin da ya faru. Daga mu sai mu da muka yi mai, shi ma da abin ya same shi bai san wanda kai.
Na'am.
A za ka zo muna cikin maganganun mu za ka zo.
Ya zo mana.
Zo mana.
Wani munafikin wani ɗan gemun ka.
A'a, kar ku yi haka yara. Kar ku yi haka yara. Don kun yi abun ku ba wani zan gaya ba. An taɓa ni nima a cikin garin nan. Mai gari ya so ya ci mutunci na, ya zubar min da mutunci akan faɗar Allah. Ya aiko na zo na ce masa ba zan je ba. Malami na gaske na hakika mai faɗar Allah baya zuwa gidan sarki, sai dai sarki ya zo gurin malam. Na ce malami na gaske mai faɗar Allah baya zuwa gidan gwamna, sai dai gwamna ya tattaki ana bushe-bushe ana jiniya ya zo gurin malam. Na ce malami mai faɗar Allah mai tsoron Allah baya zuwa gidan attajiri, sai dai shi attajiri ya kaskantar da kansa ya zo gurin malam. Akan haka ake jin haushi na a cikin garin nan. Dan me zan ce Allah ya ce? Dan me zan ce annabi ya ce? Eh?
Gaskiya ne magana.
To akan haka ne.
Kai ma ya taba ka kenan?
An ci mutunci na wai kar mi wa'azi.
Wannan namu ne.
Ku kwantar da hankalin. Na ce akwai wanda ya isa ya hana nan faɗi Allah.
Dole ba ka
Allah ya ce annabi ya ce sai in ji tsoron wani, wallahi alqudratu ba wanda zan ji tsoro sai Allah, sai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai wanda ya ji tsoron Allah shi zan ji tsoro. Amma in dai baka jin tsoron Allah, manakisa ce a ranka, wani kunutinka, wani waye da kai, in dai akan rashin gaskiya ne bana jin tsoron ka, sai tunda na riga na san wa man qadara Allah ka qadiri. Lala lala lala.
Kaɗan suka yi maka?
Ba kaɗan suka yi mun ba. In ci kuɗin makami? Nan fa kuke zaune a nan kuke maganar makami, kuma in ci kuɗi? In je in ce da Allah me? A haɗa kai da ni? Zan dai muku fatan alkhairi, ba zan muku sharri ba, ba zan gaya wani ba. Kan na muzanta ku ne muku baki, ni ma in zo bayana ta ƙi yin kyau.
Kaɗan suka yi maka kaga an ƙara maka.
Yara, in gaya muku wani abu guda ɗaya, ina tsoron dukiya yanzu saboda wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Ka je ka sha
Da halak da haram a bayyana suke.
Kana nufin ka ce da haram muka samu ne?
Ba haka nake nufi ba lala. Abubuwan ne an riga an haɗe su yanzu babu bincike. Kuɗi ne yanzu an riga sun gurɓata ko an haɗe su ga baki ɗaya. Shi yasa ni yanzu ba wannan ba ne, ka kwantar da hankalinka. Ko me kuka yi ba zan je in faɗa ba, sai dai ne muku addu'a, addu'a kuma tsakanina da Rabbus samawati wal ardi, tsakanina da Allah da ya halicce ni, ba in muzanta ku ba. Yanzu in na muzanta ku ko na tona muku asiri, gobe ni kuma na zo na jarabta fa. Allah ne fa ya hukunta za ku yi abu kaza, to in nema muku shari'a, ni ma sai shari'a ta same ni ta samu bayana. Eh, babu komai.
Ka ce malam namu ne To a ƙara gaba tunda ka ba mu shawara, mun gode.
Eh, ba komai. Eh, madalla. Masha Allah.
Mun gode.
A'a.
Mai unguwa?
Ranka da Allah ga wata mala.
Haka wannan al'amarin zai faru? A shiga gidan mai gari a daddake shi? Mun mu zuba ido ba za mu yi wani abu a kai ba? Wajibi ne sai mun yi roƙon Allah akan wannan al'amarin. Allah ya taimaka.
Idan fa ana sara a riƙa duba bakin gatari.
Haka ne.
Ni fa a wannan sha'ani da ya faru a gidan mai gari, ba na zargin kowa, ba na kuma raba ɗaya biyu. Da sa hannun uwar gidansa ina kyautata zaton haka. Don wannan mata ba ta da mutunci, ba ta da kunya. Kuma kana ji da yake ni ka san kai ba gidan kake shiga ba.
Haka.
Amma ni ina shiga gidan ina jin irin kalaman da ƴan uwanta abokan zamanta suke faɗa a kanta.
Ita ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Haka. Malam Liman, wannan magana ta mai unguwa fa tana hanya. Saboda ita wannan matar tashi da kake gani ma a gidan fa sai da ta tada hayaki gaba ɗaya, zabun ma zama musu kamar rigima tsakanin.
Yanzu abin da za a yi.
To.
Za mu kankat.
To malam.
Za mu taka mu je wajen hakimi mu shaida masa ga abin da yake faruwa. In ya ɗauki mataki shikenan, idan ba zai bai ɗauki mataki ba za mu zauna mu yi alƙunuti.
Tunda dai duk nisan gari ai da wani a gabansa.
Ƙwarai kuwa, mun ringa karanta tabayyada kenan muna bugawa, muna karanta muna bugawa.
Malam, amma dai a riƙa yi a hankali. Ita rayuwar nan ana yi a riƙa yi a hankali. Kar a je a haɗo da waɗanda ba ruwansu.
Haba, haba, haba mai unguwa.
Allah malima.
Haba mai unguwa, ka ƙyale abin da aka yi mu ma mu yi.
A ɗebo fa dandama.
Allah.
Billahi lazi a ɗebo fa dandama.
To.
Da ya
To ba zan dai hana ba, amma dai a yi a hankali. Ina ba da shawara. Ba zan hana ba, amma a yi a hankali.
Mai unguwa.
Eh.
Ka daina zan ci a yi a hankali.
A'a.
Ai su ma ba a hankalin suka yi ba.
Ai yanke to.
Ni fa ina tunanin wannan matan mai bakin bakin nan ta turo mutanen nan aiwa mai gida duka.
Za ta rina. Za ta rina. Domin na san za ta yi haka, za ta yi fiye da haka ma. Ni na sani wannan.
Tafiya kike gani za ta. Tsaya mu saurari abin da mai gari da limamu da sarkin gida za su ce. Mu ji duk abin da za su ce tukunna. Bayan sun gama kammala nasu ne kuma sai yanzu ɗauratawa. Koranta za mu yi a gidan nan.
Alhamdulillah. Ni na daɗe ina jiran wannan lokacin. Na daɗe ina tunanin wannan abun a raina. Ina tunanin ta ya zan samu in fitar da ita amma na rasa. Yanzu Allah ya kawo mafita cikin ruwan sanyi.
Wallahi ko mun fidda ta. Don ba za mu yarda. Kanta za ta kwashi kayan ta bar gidan.
In ban da namiji ma da kwashe kwashe da kwashe kwashe ana da mata. Ka je ka ɗauko wannan mai baƙin bakin. Ni na rasa me gani a jikinta.
Oh, bakin bakin ya gani. Kai, wai san mata ne ko kullum ba ta da lafiya.
Kullum cikin ciwo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ladidi. In ce dai babu hannunki a cikin abin da ya samu mai gari ko?
A'a wallahi ni ma haka na ji labarin, wallahi ba sa hannuna, ai ba shi ya min laifi ba. Matansa ne suka min laifi kuma dole akan matansa zan ɗaukar sa, zan yi in taɓa shi.
Kin san dai mai garin nan dai mutumin kirki ne. Kin sa kika ji na ce kawai ki ƙyale shi.
Wai iya ke miye damuwanki ne akan wannan al'amari?
Kome kisan mace da makircinta, to wallahi azim wannan karanta ta ta kare dan sai mun fito mun faɗi gaskiya.
Zancen banza, zancen wofi. Ba in ji tusa. Idan mutum ya isa ko kuma idan in ce idan kin isa, ki fito fili ki kalli cikin ƙwayan idanuwa na ki faɗa ko ki nuna ni da ɗan yatsa sai na ɓalla ɗan yatsa.
To tsoronki nake ji?
Kalle ni kika yi magana sai na kamce ki da mari.
Tsoronki nake ji da ba zan faɗi gaskiya ba?
Da duk wannan da kike faɗa ba kiran sunan na kika yi kika ce kaza da ke nake.
To tsoronki nake? In na faɗa ɗin me zaki? Ƙuliƙulin kubura zaki da ni?
Ba ki ma isa ba.
Wallahi baki isa ba sai in faɗa.
Ba na jin tsoron kai. Bari faɗa miki Jin tsoro.
Ai ba tsoron ki nake ba. Faɗa sai mun faɗa. Yawwa.
Kai,
Yalla gafara.
Kina yaye nan na tona.
Kai,
Kina yaye nan na tona ki.
Kai, magana nake muku. Da me sai ji? Menene kuma haka?
Zubar a ƙas.
Menene haka?
Ka gaya mata tafi ta hanya na.
Dan gona.
Yanzu ba za ku saurare ni ba?
Ba lambu ba. Ya zuba ruwa a ƙasa ya zuba a kan fulayoyi. Wofi. Ko daga wani ƙauye aka ɗauko mana ita oho. Amma 'yan ƙauyen ne, ai 'yan Yanzu sun waye. Ke ƙauyen naki ma kai ya kwance.
Ke, Ke.
Kai ya warware. Mahaukaciya, mahaukaciya ƴar masu kule, mahaukaciya ƴar masu kule, mahaukaciya ƴar masu kule. Jaka!
Ke, ke dai da shiga ɗaki ki zaman ki. Ke ma koma ɗaki, koma ɗaki, koma ɗaki. Za ci goma ga annabi. Allah ya ƙara lafiya. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya taimake ka. Akwai abin da yake damuna a zuciyata. Amma bayan zan gaya ma shi ba. Sai wani lokaci zan gaya ma.
Ni kaina akwai sako daga hakimi na wasiƙa ranka da aka ce baka.
Haba sarkin gida. Ai yanzu bai kamata ka bashi wani sako ba ko ka bashi takarda ba. Ka bari sai Allah ya bashi lafiya sannan sai ka bashi.
Yake cikon umarni ne wa makaho da waigi. Amma da Allah ya bada sauƙi, Allah ya bada lafiya.
Ranka daɗe, ni zan koma. Sarkin gida, ka zauna a kula da yallaɓai. Eh, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya.
Allah ya bada lafiya.
Amin.
Sannan ranka daɗe.
Jabir, abin da kai gaskiya baka kyauta ba, raina ya ɓaci wallahi ba zan koyi ma ba. Ya za a yi ka je ka samu mai gari kamar duka? Mai gari mutumin arziki ne, ba ruwansa, matansa ne muka samu matsala da su. Na hana ka wannan abin, inda ta ce a bar shi, na ce ka bar shi, ka ki. Ka je ka samu mai gari, me amfanin wannan abin bisa bidillahi?
Dan Allah ki haƙuri. Kin san cewar ni ma abokina ne tun zaka. Amma idan za ki tsaya ki yi tunani, abin da kake so idan aka taɓa ma shi ba za ka ji daɗi ba. Zuciyarka ba za ta yi daɗi ba.
Jabir, wallahi wallahi.
Ki fahimce ni.
Ba so na kake yi ba, idan so na kake ya kamata ka ji maganar mahaifiyata da ta ce a bashi, ni ma na ce a bashi. Dan abin da ya faru da kai Jabir ba ruwa na wallahi, ba abin da zan ci ma.
Kin ga, ki sani fa so mai da ƙashi. Wannan wace irin damuwa ce? Dan ita ne wannan abun kuma ita aka ciwo mutunci. Ya kamata ta fahimce ni.